أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Talata wanda ya daidai da 20 ga watan 10 shekara ta 2020, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah ya ce wa idza waqa'a alqawlu alaihim, lokacin da wato zancen mu ya afku ga su mutane, akrajana lahum dabbatan min al-ardi, za mu fidda masu wata dabba a cikin ƙasa, tukallimuhum, wacce za ta riƙa magana da su. Don haka wannan ayi ba tana nuna ƙarshen duniya na ƙata Salihu za ta dawo ba. Ita taguwan nan ɗaya ce kuma sun riga sun kashe ta. Don haka tunda sun kashe ta, magana ta ƙare. Don haka Allah na nuna mana ƙarshen duniya Allah zai tada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don dama dukkan mu mutane Allah ya kira mu dabbobi ko? To don haka shi sa Allah ya ce lokacin da zancen mu ya afku ga su mutane, za mu fidda masu wata dabba a kan ƙasa, to kallimuhum, wacce za ta riƙa magana da su. Tana cewa innan nasa kanu bi ayatina la yuqinun, lalle mutane sun kasance game da ayoyinmu ba sa sakankanciya.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Ya ce wa yawma nahshuru min kulli ummatin, akwai ranar da za mu taro dukkan al'umma, faujan, jama'a jama'a, mimman yukazzibu bi ayatina, daga waɗanda suke ƙaryatawa da ayoyinmu, fahum yuzauna, suna masu taruwa gaban mu, inji Allah.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون؟
Ya ce hatta iza ja'u, har lokacin da suka zo, ƙala, sai Allah ya ce musu akazzabtum bi ayati, shin ku ne kuka ƙaryata da ayoyina, walam tuhidu biha ilman, kun ba ku zama kun kewaye da sanin su ba? Mutum bai san Alƙur'ani ba sai riƙa cewa ba sallah cikin Ƙur'ani, ko ba rabon gado, ko ba nisabin zakka, ko ba kabari cikin Ƙur'ani, ba kaza. To shine Allah zai ce shin ku ne kuka ƙaryata da ayoyina kuma alhalin ba ku kewaye da ilimin su ba? To amma za kuntum ta'maluna, menene kuka aikata a rayuwarku?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
Allah ya ce wa waqa alqawlu alaihim, rannan zancen mu na azaba ya afku a kansu, bima zalamu, sababiyar zaluncin da suka yi, fahum la yantiquna, Allah ya ce rannan ba su iya magana.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce alam ya rau, shin mutane ba sa gani, anna ja'alna laila, lalle mu ne muka sanya dare, liyaskunu fihi, don su natsu cikin daren, wannan hara, shi kuma wuni, mufsara, abun lura ne, kowa ya taya bi abinci. Inna fi zalika, lalle cikin wancan, la'ayatin, akwai abubuwan lura, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke yin imani.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكلنا آتوه داخرين.
Allah ya ce wa yawma yunfaku fi suri, akwai ranar da ake busa a cikin jikunnan bayi. Sai Allah ya ce fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi, halittar da ke cikin sammai da ƙasa za su firgita in aka yi busai, illa man sha Allah, sai abin da Allah ya so. Ya ce wa kullun, dukkan su, atuhu, sun je wa Allah, dakirina, suna makaskanta.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
Innahu Allah ya ce wa taral jibala, kana ganin duwatsu ran nan, Tahsibuha jamidatan, zaka zaci duwatsu wani sandararren abu ne. Wa hiya tamurru marra sahab, alhalin su duwatsu suna wato wucewa irin yadda gizagizai ke wucewa. Tsakiyar damuna za ka ga gizagizai na gudu, to haka za ka ga duwatsu ranar tashin kiyama. Sai Allah ya ce sun Allah, aikin Allah ne wannan. Allah zai atakana kulla shay, wanda ya halitta, wato wanda ya yi kowace halitta cikin quality ɗinta. Innahu kabirun bima taf'aluna, lalle Allah mai baku labari ne game da abin da kuke aikatawa.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, falahu khairun minha, yana da mafi alkhairi daga wannan aiki guda ɗaya da yi. Wahum min faza'i yawma izin, su mu'minai dangane wato dangane da firgitar wunin kiyama, aminuna, su amintattu ne, ba za a firgita su baran.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda kawai zo da mummunan aiki guda ɗaya, fakubbatu wujuhuhum fin, a kifar da huskokinsu a cikin wutaran nan. Sai Allah ya ce hal tujzauna, ba a saka muku da komai illa ma kuntum ta'maluna, sai abin da kuke aikata da shi yake muku sakamako.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Kaji abubuwan da aka umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inna ma umirtu, kawai ni an umurce ni, in ji Annabi, an a'budu rabba hazihil baldati allazi harramaha, in bautatawa ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba wanda ya tsara ɗakin, walahu kullu shay'in, domin ga Allah dukkan komai yake. Annabi ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin, an umurce ni in kasance daga cikin musulmai.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Umurni na uku, Annabi ya ce wa an atluwal qur'ana, kuma an umurce ni in ta karatun alqur'ani. Kaga ba umurce shi ya karanta wani littafi ba bayan alqur'ani. Mai koyi da Annabi kuma ba zai karanta kowane littafi bai ibada da shi sai alqur'ani. Ya ce fa manihita da wanda duk ya shiryu, fa inna ma ya hatadi li nafsihi, kawai yana shiryata ne don kanshi. Wa man dalla, wanda kawai ya bace, fa qul, Annabi ka ce inna ma ana minal munzirin, ni kawai ina daga cikin masu gargaɗi.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah sakar alkhairi. Wa qul, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Sayrikum ayatihi, da sannan Allah zai ta gwada muku ayoyin shi. Fa ta'rifuna ha, hakku gane su. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'maluna, Ubangijinka ba mai rabkannuwa ba ne game da abin da kuke aikatawa.
سورة القصص مكية وهي 88 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تأسيم ميم. تلك آيات الكتاب المبين.
Suratul Qasas, ma'ana sura mai zancen kissoshi, dan cikinta akwai kissoshi daban-daban. Surar 'yan Makka ce, tana da aya 88, da sunan Allah mai yawan rahama da jin ƙai. Ya ce ɗa sin mim, ya ce tilka ayatul kitabil mubin, waɗancan ayoyin littafi ne wanda ke bayyanar da halal da haram.
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Allah ya ce ma Annabi natlu alayka min naba'i Musa, muna karanta maka daga labarin Annabi Musa alaihi salam, wa Fir'auna, da kuma labarin kahuri Fir'auna, bil haqqi, da gaskiya, li qaumin yu'minuna, ga mutanen da suke yin imani.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Kaji inna fir'auna ala fil ardi, lalle fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa, ɗaukaka irin ta kafirci. Da ya ga ya ɗaukaka, waje ala ahalaha shiya'an, sai ya sanya mutanen ƙasai ƙungiya ƙungiya. Fir'auna shi ya fara ƙungiya domin ya samu galaba al'umman Masar, domin in ka rarraba kan al'umma nan ne za ka samu galaba a kansu, amma in kan suna haɗa ba yadda za a aikaci nasara a kansu. Don haka abu na farko illar da ya yi mutanen Masar sai ya sanya su suka zama ƙungiya ƙungiya. Yastad'ifu ɗa'ifatan minhum, sai wato sai riƙa raunanar da wata jama'a daga cikinsu, su ne bani Isra'ila. Yuzabbihuna abna'ahum, yana yanka ‘'ya'yansu maza, da an haihon ma namiji sai Fir'auna ya kashe shi. Wa yastahayina sa'ahum, yana kyala ‘'ya'yansu mata ba a ce musu komi. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, lalle Fir'auna yana daga cikin mabannata, ba shi ya fara ta ba.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi. Allah ya ce mu kuma sai muka yi niyya wato mai baiwa ga waɗanda aka raunanar a bayan ƙasa, su ne bani Isra'ila. Wa naj'alahum a'immatan, za mu sanya su su zama su ne shugabanni. Wa naj'alahum alwarisina, kuma za mu sanya su su za su gaje ƙasar Masar gaba ɗaya.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah ya ce wa numakkina lahum fil ardi, za mu ba su matsayi a bayan ƙasa su bani Isra'ila. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun. Dan mu nuna mu fir'auna da hamana da rundunoninsu daga cikinsu abin da suke tsoro shine Annabi Musa ba su son a haihai dan suna tunanin zai karya gwamnatinsu. To abin da suke tsoro Allah ya ce za mu nuna musu.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Kaji ana ta kashe bani Isra'ila sai uwa Annabi Musa alaihi salamu ta samu cikin shi. Allah ya ce wa auhaina ila ummi Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa in ji Allah. Allah ya ce mata anardihi, ki shayar da ɗanki nono. Fa idza kibta alaihi, lokacin da kika ji tsoron Fir'auna zai kashe shi, to fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a cikin teku. Wala ta kafi, kakki ji tsoron rabuwa da shi. Wala ta hazani, kuma kakki bakin ciki. Inna radduhu ilayki, lalle za mu juyo dan zuwa gare ki wani lokaci. Wa ja'iluhu minal mursalin, kuma za mu sanya shi daga cikin ma'aikanmu.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
To uwa Annabi Musa sai ta bi umarnin Allah, tana haihuwar shi sai ta saka shi a kwatu kamar yadda ayoyi suka tabbatar. Ta ɗauke shi ta kai shi cikin teku ta saka shi. Tana saka shi falta qadahu alu fir'auna. Sai jama'ar fir'auna suka cinto Annabi Musa alaihi salamu, sojojin ruwa. Suna yawatawa sai suka ga akwatu. Suka cinto shi, Allah ya ce liyakuna lahum aduwan, dan ya kasance maƙiyi gare su, wa hazan mai bakanta masu rai. Inna fir'auna wa hamana, lalle fir'auna da hamana wa junudahuma da rundunoninsu kanu kadiina, sun kasance mutane ne masu kuskure.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
To suna tsinta Annabi Musa ba inda suka yi birki da shi sai gidan Fir'auna. Da zuwa matar Fir'auna ta ga wannan yaro, wa qalat imra'atu fir'auna, sai matar kahuri Fir'auna ta ce ma shi Fir'auna qurratu ainin li walaka. Ta ce wannan yaro sanyin idona ne kuma kai ma sanyin idonka ne. Don haka la taqtuluhu, kakku kashe shi. Kuna kashe jarirai, to wannan dai kakku kashe shi. A sa ayyan fa ana kusa yake mana amfani. Aw nattakizahu waladan, ko kuma riƙe shi maɗa.
Wahum la yash'uruna, Allah ce ba sa ji a jikinsu maƙiyansu ne suka cantu.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كاد لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
To ta rabu da wannan ɗanta da ta haifa. Allah ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga, sai aka wayi gari ƙirjin mahaifiyar Annabi Musa babu komi na natsuwa a ciki, hankalinta ya tashi. In ka datla tubdi bihi, saura kaɗan ta bayyana cewa wannan yaro ɗanta ne. Laula an rabatna ala qalbiha, ba dan dai mun yi ɗauri ba a cikin zuciyarta. Litakuna minal mu'minina, Allah ce mun yi haka ne dan ta kasance daga cikin mu'minai.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Allah saka da alkhairi. To ga Annabi Musa an rasa yadda za a yi a shayar da shi, shine aka gayyato mata wanda za su shayar da shi nono. To tana jin labari ita mahaihiyar Annabi Musa, wa qalat li uktihi qussihi, sai ta faɗi ga ƴar uwa ta shine ya tai, sai ta ce ki bi shi garin Masar ɗin. Fa basurat bihi an junubin, ki riƙa kallon shi ta gefen ido, wa hum la yash'uruna, ba sa ji a jikinsu cewa kina da alaka da shi. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lafiya. Kuskuren da muka yi baki ko fasara saboda.